Amfani da wannan dama ina kiran 'yan uwana talakawa, ba ku da weapon, ba ku da bomb, ba ku da bindiga, ba ku da sanda da ya wuce katin zaɓe. A yi ƙoƙari a je a sabanta rajista, a yi katin zaɓe wanda bai yi ba. Wanda ya yi in ta lalace ko ya samu canjin wurin zama, to ya yi ƙoƙari ya je ya sake sabanta wannan. Saboda me? Saboda shi ne 'yancinka, ƙuri'anka 'yancinka.
Na uku Sarki.
Babu shakka al'ummar da kuke wannan guri, an gayyace ku wannan guri ne domin taya 'yan uwanku murna da kuma tabbatar da goyon bayanmu akan ɗan takararmu a ƙaramar hukumar Bauchi a majalisar wakilai na tarayya 2027 in Allah ya kai mu. Wato Barde Ƙerarriyan Dumi ɗan Alfa, ina ka fito aiki, na za ka je aiki.
Karanta yi lafiya uku, duk wanda ya zo wannan taro Allah mai da shi gidansa lafiya.
Mutum ne wanda yake girmama na gaba da shi har na ƙasa da shi. Mutum ne wanda yake da gawayiru koyaushe. Saboda haka muka ga cancantansa bayan ya gama aikinsa na kwastam, shugaba ne na janar kwastam. Bayan ya gama muka tsaye da shawari muka ce to ba wanda ya kamata ya zo ya tausaya mana wanda muke ganin zai fitar mana kitse a wuta kamar Alhaji Lawan Ɗan Alfa, shi ne kawai ya cancanta a dukkan wayanda muke gani suke takarkarin nan. Shi ne za mu kira shi zo ya mana wannan takara.
To, ni dai ba wani abu ne na ji daɗi kamar yadda na ga mata sun karɓi abin da matasa. Don shi siyasa in babu mata babu matasa, gaskiya siyasa baya tafiya. Saboda mata su ne da ku gansu a jikin akwati, 'ya'yanmu kuma su ne da ku gansu ke kokowa da akwati a lungu da saƙo. In babu matasa siyasa ba zai yiwu ba.
Jama'a da yau aka ba su wannan appointment, Allah da Annabi sai a riƙe abu ɗaya, a riƙe amana. Daga yanzu za a fara masa aiki. Aiki ko shi ne akwai primaries da gabanmu, kuma primaries suna ƙarƙashin jam'iyyar haɗaka na ADC. Kuma ni ban gaya muku daga na fito ita ADC akwai 'yan takarkaru da yawa, amma ni ina fito ne daga gidan Halliru Dauda Jika, distinguished senator, gwamnan mu na gobe insha Allah. Saboda ina tare da Dokaji tun ba yau ba, kuma kowa ya san Dokaji mutum ne hasi jajirtacce wanda baya da tsoro, da kujera da ba kujera ba gudu wa mutanensa. Muna fata Allah ya ba mu sa'a na jira alfa, Allah Ubangiji ya taimaka mana da alheri. Allah ya kawo mana kai a member House of Reps, ya kawo Dokaji a gwamnan jihar Bauchi. Assalamu alaikum.
Sai tallafa wa matasa maza da mata da samar da ayyukan yi da kuma samar da ingantaccen tsarin kiwon lafiya wa al'ummar jihar Bauchi da Bauchi Local Government baki ɗaya. Ina kira game da a mi siyasa ba tare da gaba ba ko kabilanci ko bambancin addini. A siyasa akwai abu uku wanda dukkan siyasa ya ta'allaka a kansa. Na farko, jama'a su fito su maka kiranye ka ba da gudunmawa, ko kuma kai kana da sha'awar da za ka ba da gudunmawa, sai kuma jama'a su fito su jefa maka kuri'a. Amma dukkan wa'annan abubuwan idan ba na ukun nan gaba ɗaya sun zama aikin banza. Na uku shine cin primary election. Saboda haka yanzu abin da muka tunkara shine yadda za a yi mu ci primary election, mu tunkari zaɓe na 2027 da yardan Ubangiji. Kuma cikin yardan Ubangiji Da goyon bayanku da tallafinku da hikimominku, in Allah da za mu kai ga gaci. Sannan ina kira ga jama'a da cewa su san cewa hukumar zaɓe yanzu ta buɗe portal na yin registration na katin zaɓe. Saboda haka katin zaɓenka, kuri'anka shine 'yancinka. Idan baka da katin zaɓe, ko kana so ka ba da haƙƙinka na ɗan ƙasa da ƙasanka ta baka 'yancinka na ka zaɓi wanda zai maka hidima, to ba za ka iya yi wani baka da katin zaɓe. Da wannan ne nake kira ga ku, wanda ba su da shi su yi, wanda kuma nasu ya tsufa su sabunta. Sai kuma akwai jam'iyyu da ake registration na membership na jam'iyya. Shi ma wannan idan jam'iyya tana son a mata aikin, baka da registration na membership din jam'iyya ba za ka iya yi ba. To saboda haka duk inda ake yi, a yi ƙoƙari a yi. Daga nan kuma, kamar yadda masu jawabi daga baya suka ba da ɗan takaitaccen bayani game da ni, zan sake bayani saboda jama'a su fahimci kowane ne Alhaji Ibrahim Ɗan Alfa. Da farko dai ni ma'aikacin kwastan ne wanda na kai ga mukamin deputy controller. Na yi ritaya, jama'a suka nuna cewa na fito na ba da gudunmawa. To shi al'amarin siyasa al'amari ne na shugabanci. Idan ka ga cewa kai ma da gudunmawa wanda za ka bayar, sai ka zo ka ba da naka gudunmawa. Wannan na daga cikin dalilin da ya sa na amince zan yi ta. Ina kira, ina roƙon Ubangiji ya albarkaci Bauchi Local Government da Bauchi State da Najeriya baki ɗaya. Idan an gama taro, Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.